To kuma sun dai kira dai dama za a dinga yi, amma za kullum muna ƙoƙofa ma al'umma tunanin cewa ba magana cewa gaskiyar magana fa shine farawa da kai, kai kanka ka lura da kanka ne har ya zuwa mai kidari ne kai ka dace da abin da kake kira kai, ka tsaya kyam, ba wasa da ibadodi, sannan kuma da ƙarin ƙaimi da nafiloli. Faradi ba za a wasa da shi ba, ba za a aikata haram ba, za a guje ma haram, za a aikata wajibi, sannan kuma za a ƙara ƙaimi wajen nafiloli, kuma za a kai kyautata ɗabi'a da hulɗa da mutane. Manzon Rahama ya ce an aiko shi ne don ya kammala kyawun ɗabi'u, ya zama ka zama aka sifanta da wannan kyakkyawan sifa ɗin. Kar kuma ka damu da zargin mai zargi, ka yi don Allah. Kullum nakan ƙarfafa ma 'yan uwa wannan magana, yi don Allah, yi don Allah, domin bisa ɗabi'a na haɗuwar mutane su suna da wannan. Su yi mutum, mu mutane ne, kuma ɗabi'an mutane yana tare da mu. To irin wannan ɗabi'an ba tun da mu mutane ne, dole za ka kana ana tare, za ka ji ko in su maganganu ko in su soke soke ko wani yana sukan ka akan cewa kai kana nuna kai ka fi kowa ne, ko kana nuna kamar ka fi kowa ilimi, ko kai wani abin da suke ce ba dan ba na iya ne, ko mene ko me za a ce, kai dai kai abin ka tsakaninka da Allah. Kar ka yi domin ka sami suna ko domin a yabe ka ko guje ma a soke ka. In dai kana yi don Allah ne, ka huta, ba ruwanka a yaba ko a soka, duk ɗaya. Wannan muhimmi ne. In kai kanka ka gyaru, kowa ma wannan ma ya gyaru, wannan yau za mu sami gyararrun al'umma. Abinda kuma ke so kenan. Kullum kuma nakan lura da cewa nakan faɗi wannan cewa a kullum mukan cewa to idan muka lura da su ƴan uwa da suke kira, to su abinda in ma abin da ke ban takaici shine in ga su ba su siffanta da abin da suke kira kai ba, ko kuma in ga cewa sun yi kama da mutanen da suke ce masu su gyaru. Idan mutum ya ƙoƙarin gyara mutane sai ya zama shi ma bai gyaru ba, ba gyaran kenan. Dole ne ka gyara dai ke kira ga gyara wasu. In shi bai gyaru ba, saura ba su gyaru. In mun ga ɗabi'o'in 'yan ƙasa nan tare da 'yan uwa, sai in ga cewa to shi kenan, to bai mai bambanci ba da su kenan, za mu zama irin su kenan. Dole ne a ga cewa ɗabi'ar mu ya bambanta ne, mun yi kama da abin da muke kira kai. Ta ne za a ga wanda zai shigo cikin mu sai ga ya zama kamar daidai da mu. To haka nan abin yana yaɗuwa har al'amari ya ƙarfi, har kuma ya zuwa lokacin da Allah ta'ala zai kawo nasara. Ba dabara ba ne, yauwa, ba dabara ba ne. Don haka za a koma ga Allah ne, Allah ne ke yin abin nan, a biɗa wajensa. Kar a yi wasa da sallan dare, kar a yi wasa da karatun Alkur'ani, kar a yi wasa da addu'o'i masu rai,